To suna jere da wannan da kaza ɗin su uku kenan, sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa marigayi a ciki, shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare.
Kun san abin da ya faru kuwa? Daga gwajin maganin bindiga yana auna shi daram sai ya tada shi daga aiki. Wannan shine abin da ya faru da wannan wanda kuka ji muryansa kuka ga kuma hotonsa. To, wannan za a ce tsautsayi ne ko kuma ɓacin rana? Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Ga mu a headquarter rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi yadda aka gabatar da wannan wanda kuka ji daga bakinsa, wanda ya yi ikirarin cewa yana sai da maganin bindiga, kuma abin da ya faru da shi kenan, wani ya je sayan maganin bindiga a wajensa, ya zo gwada shi, kwanansa ya ƙare ya harbe shi. To za mu ji daga bakinsa ya lamarin ya kasance.
Tsautsayi ne, tsautsayi da ɓacin rana na kan aikin magunguna na. Ina sana'an kama maciji, ina sana'an harbi a daji, kuma ina ba da magunguna na gargajiya. Ƙwarai da ainun. Eh, a'a, su ɗin suka zo ɗin ai guri na wurin gwaji ɗin kenan ɓacin rana ya shiga. Yauwa, wato da na harba riƙe haka. Eh? Yauwa, to sai suka karɓa ƙwayan magungunan a guri na, layu ɗin kenan guda uku suka ci da marigayi da wannan kenan. To da suka ci guda uku da marigayi da wannan, sai suka koma. Na ce bayan kwana 3, bayan sun gama ci, su dawo in ga yaya yanayin shi a jikinsu. Suka sake dawowa gurina kenan, sai na ba su ciko shi bakwai, na bashi shi marigayi ɗin kenan. Da na ba marigayi bakwai, na tambaye su wai abin da na ba ku ɗin kun yi hayaƙi na wuta na hannu wanda za a riƙe wannan haka a gwada? Ya ce mini sun yi sun gama. Na ce kun gama? Eh, kun gama. Kun gama? Eh, sun gama. Na ce to gwajin na bindiga ne tsakani da Allah da kibiya, saboda gurin ana yawan faɗace-faɗace haka. To shine sai na ce to yanzu in kun tabbatar kun yi daidai, sai ku gaya min gaskiyan al'amari. Sai suka gaya min cewa sun yi yanda na gaya musu. Sai na ce ba wani abu, suka ce ba wani abu. So to ni ba na gwaji da bindiga na wurina. Daman irin wannan ɗin ne namu ne na daji. Sai na ce to su zo da nasu. Shine marigayi sai ya zo da wannan nashi kenan da kaza wannan akan magani sun karɓa zan gwada. Shi kenan sai na ce to su haɗu da wanda ya zo da shi ɗin da kuma da kazan da yake hannun shi, in dai sun yi hayaƙi ɗin, ya riƙe da hannun da ya yi turare ɗin kenan a hannunsa haka. To kaza ɗin muke harba. Ta turaren da ya yi na hannun shi muke gane cewa magani ɗin in ya kama, ya kama, ba zai kama jikin shi ba, ba zai kama kaza ba. To suna jere da wannan da kaza ɗin su uku kenan, sai na harba bindiga wannan. Bullet ɗaya sai ya taɓa marigayi a ciki. Shine kawo sanadin kwanan shi ya ƙare. Ni bai taɓa ta ba, wancan ma bai taɓa shi ba. Su biyu ɗin sun fita free. To Allah ya kiyaye. Gaskiya ina gwada mai garin garin ma na ba ɗan shi tsakani har ga Allah. Na gwada kuma bai kama shi ba. Nawa ban taɓa yin gwaji a kan shi ba saboda ba ni da shi, mutum ɗaya ne. Shi kuma ba mu haɗu ba sai zuwan da na yi da maiwa ɗin kenan. Shine zuwan da na yi gurin shi. Ni nikan tunanin kamar mutanenmu da yake ba sa so nake aiki ɗin za su iya ɓata min aikina. A tunanina ni nan na kai tsakani da Allah. Har ga Allah, daga wannan kuma ba ni da wani ƙarin bayani a kai. Ana ci da dabino ne. In an ci da dabino, bayan an ci da dabino guda uku, to za a zo a yi hayaƙi ɗin na kwana 3 kuma a hannun da za a riƙe kaza ɗin da za a gwada kenan. To idan har ya bi jikin mutum hayaƙin, zan gane ta kaza ɗin ne zan harba. To da na harba ta kaza ɗin shine sai ɗaya ratse ya bar su da kazan da wannan ɗin sun zama su biyu kenan, ya taɓa marigayi. Ina roƙon ahuwa a ƙasar baki ɗaya. Ahuwa nake so a yi min akan wannan al'amari, ya zama tsautsayi, bai taɓa faruwa da ni ba. Ko riga bai taɓa hudawa wani ba. Ni daji nake, mafarauci ne ni.
Kun dai ji bayani daga bakin wannan bawan Allah yadda al'amari ya kasance. Shi dai har yanzu yana ikirarin cewar ba da ganganci ba ne, bi ma'ana ba da gangan ya yi wannan kisa ba. Yana ma kirari ko kuma yana hasashen cewar magauta ne suka yi masa.
To a wajen 'yan sanda wannan al'amari ya yake? Shin sun ɗauke shi laifi ne ko su ma za su ɗauke shi ne a matsayin tsautsayi? Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili ya mana ƙarin haske kan matsayarsu a matsayin hukuma, wanda ya aikata laifin kisa menene hukuncinsa?
Wani matashi mai suna Ɗanladi Ya'u mai shekara ƙaramin shekaru, that is 28, shi ne tafka wannan aika-aikan. A lokacin da haka ya faru, 'yan sandan mu suka garzaya suka ɗauki shi victim ɗinsa, that means wanda Allah ya mishi cikawa, suka garzaya da shi asibiti nan Bursari, yana ƙarƙashin Yobe State. Daga can.